An ƙaddamar da gidan rediyon EFCC mai yaƙi da labaran ƙarya. Matatan man fetur ta Dangote za ta sayi ɗanyen mai ganga miliyan 24 daga Amurka. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa sabuwar dokar Ukraine ta baiwa fursunoni damar shiga aikin soja. Muna kuma tafe da labaran wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 18 ga watan Mayu shekarar 2024. Gwamnatin tarayya da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun sha alwashin daƙile yaɗuwar labaran ƙarya a faɗin ƙasar nan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris da shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ne suka bayar da wannan tabbacin yayin da suke ƙaddamar da gidan rediyon EFCC da ke kan mita 97.3 a zangon FM a Abuja hukumance. Idris ya ce kamata ya yi a yaba hukumar kan yadda take yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma samun sakamako mai kyau. Ministan ya ƙara da cewa babu wani ɗan Najeriya da a yau zai yi watsi da su ko ya musanta ko kuma ya watsi da tasirin da EFCC ke yi. Ya kuma yaba da shirin gidan rediyon da hukumar ta yi, inda ya bayyana cewa za a ba ta cikakken goyon yaƙi da labaran ƙarya, daƙile yaɗuwar jita-jita, wanda hakan zai ruɓanya ƙoƙarin da take a ayyukanta. Ya kuma baiwa hukumar EFCC tabbacin samun ƙarin goyon baya da haɗin gwiwa a ayyukan gidan rediyo da sauran ayyukan hukumar. A wani labarin kuma, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta bayyana shirinta na fara shirya fim ɗin kurame a jihar. Shugaban hukumar Abba El Mustapha shi ne ya bayyana haka lokacin da ƙungiyar kurame ta kai masa ziyara a ofishinsa. Da yake magana yayin ganawarsu, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar kurame Rabiu Aliyu Adam ya ce suna da gudunmawar da za su iya baiwa al'umma, musamman masu buƙata ta musamman. Manufar fara shirya fina-finai ita ce samar da aiki ga kurame baya ga ilmantarwa tare da nishaɗantar da sauran masu buƙata ta musamman, inji shi. Rabiu ya faɗa El Mustapha da cewa tuni suka fara shirya wasu fina-finai na kurame ta hanyar amfani da wayar salula, kamar yadda sanarwar ta bayyana, kuma ya nemi taimakon gwamnatin Kano wajen cika burinsu. A wani labarin kuma, wata babbar kotun tarayya Abuja, babban birnin ƙasar nan, ta yi watsi da buƙatar bayar da belin jami'in kamfanin crypto na Binance, Tigran Gambaryan, wanda ya shafe fiye da kwanaki 40 a tsare a gidan yarin Kuje da ke birnin tarayya. Yayin da yake gabatar da hukunci, mai shari'a Emeka Nwite ya ce ya yi nazarin takardar neman belin da aka gabatar masa, sai dai ya ce akwai yiwuwar Mr. Gambaryan zai iya tserewa idan har aka bayar da belinsa. Hukumar EFCC ce ta gurfanar da jami'in tare da abokin aikinsa Nadeem Anjarwalla da kuma kamfanin Binance a gaban kotu, bisa zarge-zarge biyar masu alaƙa da almundahanar kuɗi da ya kai kimanin dala miliyan 35.4 a shafin kamfanin. Hukumar tara haraji ta ƙasar nan FIRS na zargin mutanen uku da laifuka huɗu da suka jibanci ƙin biyan haraji. Waɗanda ake zargi dai sun musanta duka zarge-zargen da ake musu. An dai fara shari'ar ne kan almundahanar kuɗi ta hanyar gabatar da shaida daga hukumar kula da hannayen jari ta ƙasa. A makon da ya gabata ne dai shugaban kamfanin na Binance, Richard Tech, ya zargi wasu jami'an gwamnatin ƙasar nan da neman a ba su cin hancin dala miliyan 150 domin kashe maganar, zargin kuma da hukumomin gwamnatin ƙasar nan suka musanta. A wani labarin kuma, jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta dakatar da ɗan majalisar wakilai Aminu Jaji bisa wasu zarge-zargen da ake yi masa na cin amanar jam'iyyar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar, Malam Yusuf Idris ne ya sanar da dakatarwar a wani taron manema labarai a Gusau a ranar Juma'a. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan NAN ya rawaito cewa Jaji yana wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda, Birnin Magaji a majalisar wakilai a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Idris ya ce wasu zarge-zargen da ake yi wa ɗan majalisar sun haɗa da aikata rashin gaskiya da rashin zuwa tarurrukan jam'iyyar da kuma sauran ayyuka. Matatan mai ta Dangote na shirin sayo aƙalla ganga miliyan 24 na ɗanyen man fetur daga Amurka nan da shekara mai zuwa domin ƙarfafa ayyukan matatar. Cikin wani rahoto da jaridar Bloomberg ta fitar, ya nuna cewa matatan man fetur ɗin ta gabatar da buƙatar don sayan ganga miliyan 2 a kowane wata daga kamfanin dillancin man fetur na West Texas Intermediate Midland har na tsawon watanni 12 da za a fara daga watan Yuli, wanda hakan zai sa matatar ta sayi ganga miliyan 24 a tsawon shekara. Buƙatar neman man fetur daga Amurka na nuna irin fama da ƙarancin tono mai da ƙasar nan ke fama da shi.
Ta da nuna irin tasiri da matatar za ta yi a kasuwar man fetur ta duniya da zarar ta fara aiki. Najeriya dai ta kasa cimma kason da ƙungiyar OPEC ta ware mata na yawan man da za ta fitar na aƙalla shekara guda. A watan Afrilu ƙasar nan ta ringa tono kusan gangan mai miliyan 1.45 a kowace rana, abin da ya ƙasa da kason da OPEC ta ware wa ƙasar na ganga miliyan 2.6 a kowace rana. Yanzu sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Leƙawa Santiago Bernabeu ke da wuya muka hango cewa ɗan wasan Real Madrid Luka Modric ya sanar da ƙungiyar aniyarsa ta ci gaba da zama bayan kakar wasa ta bana. Ɗan wasan tsakiya na Croatia ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Spaniya, har ma ya ƙi amincewa da wasu muhimman buƙatu guda biyu daga wasu ƙungiyoyi daban-daban. A cewar majiyoyin da ke kusa da ɗan wasan, Modric baya neman ƙarin albashi kuma ya mai da hankali ne kawai kan tsawaita zamansa a Real Madrid. Wannan ci gaban ya zo ne a matsayin abin maraba ga magoya baya da kulob ɗin kanta, ganin yadda Modric ya yi rawar gani da sadaukarwa da kuma miƙa kai ga ƙungiyar. Makomar Modric da abokin ɗan wasansa wato Toni Kroos yanzu sun zama dahir a daidai lokacin da ƙungiyar ta yi la'akari da zaɓin su. Wannan labari ya zo ne bayan nasarar da Real Madrid ta samu a baya-bayan nan, ciki har da nasarar da ta yi na lashe gasar La Liga da kuma kaiwa matakin ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai na shekarar 2024. Sabiu Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, Shugaba Zelensky na Ukraine ya sanya hannu kan wasu sababbin dokoki biyu da za su taimaka wajen ɗaukar ƙarin soji, yayin da Ukraine ɗin ke fama da ƙarancin mayaƙa a filin daga. A amince fursunonin su shiga aikin soji, kuma a ƙara yawan tarar da za a ci mutanen da suka ƙi amincewa su yi yaƙi. Manema labarai sun rawaito cewa ba kowane fursuna ba ne yake da wannan damar. Waɗanda aka kama da cin zarafi ta hanyar lalata, da waɗanda suka kashe mutum biyu ko sama, da kuma waɗanda aka kama da laifin ta'addanci ba sa cikin waɗanda za a ba su wannan damar. Daga ranar Asabar, duka mazan da suka haura shekara 18 za su sabunta bayanansu domin su yi daidai da sababbin dokokin ma'aikatar tsaron ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa an ƙaddamar da gidan rediyon EFCC mai yaƙi da labaran ƙarya. A kuma labaran na yau kun ji cewa matatan man fetur ta Dangote za ta sayi ɗanyen mai ganga miliyan 24 daga Amurka. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa sabuwar dokar Ukraine ta baiwa fursunoni damar shiga aikin soji. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.